أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan yini mai albarka, yau Juma'a 6 ga watan Zulqa'ada shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan April shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun dace da alkhairi baki ɗayan shi. Allah kuma ya sada mu da alheri ƙarami da babba, na kusa da na nesa. Allah ya tsare mu daga dukkan sharri, ƙarami da babba, na kusa da na nesa. Allah ya sa aljanna ta zama komanmu da iyayenmu baki ɗaya. Allah ya yafe musu, Allah ya haskaka musu, Allah ya musu ahuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya kuma ciyar da su, ya shayar da su daga gare shi. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, mun tsaya aya ta 53 a cikin Suratul Kahfi. Yanzu za mu tashi aya ta 54. Yana nuna shafi na 300 daidai, yana nuna mana shafi 300 daidai, ayar da take wato ayar farko a wannan shafin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Lalle ne mun yi bayani daki-daki a cikin wannan Alƙur'ani domin mutane daga kowane irin misali. Kowane irin misali da zai kusantar da su zuwa ga tuna Allah da kuma wa'aztuwa, mun yi wannan bayanin daki-daki, kuma mun karkasa abin, mun zo da shi nau'i-nau'i. Sai dai wa kanal insanu akthara shay'in jadala, amma mutum ya kasance mai yawan bayyanar da jayayya ne ba tare da gaskiya ba. Bai da gaskiya kuma ita jayayya. Wannan ɗabi'a ce irin ta mutum. Mun fahimta ko? Ɗabi'a ce irin ta mutum da ya yi wannan. To amma wa ya fi yin haka a cikin mutane? Wanda ya fi yin haka a cikin mutane su ne kafirai. Mun gane ai ko? To anan yana daga cikin ɗabi'un mutane jayayya, amma jayayyar da kafirai suke yi ya fi na kowa. To shi yasa wa kanal insanu aksara shay'in jadala, anan ba kafirin ake nufi ba, dan ɗabi'a ce ta mutum yin jayayya. To amma yawaita jayayyan fa, waye ya fi kowa yi? To kafirai ne suka keɓanta da wannan siffa. Sannan kuma daga cikin fa'idojin da za mu gani a cikin wannan aya, irin wannan aya ta gabata a cikin Suratul Isra'i, amma a can cewa ya yi, mai tsira da amincin Allah su tafi mashi, cewa ya yi tsarkakakken sarki, wala qad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. In gane ko? Liyadhakkaru fa aba aktharun nasi illa kufura. To anan kuma da ya tashi sai ya ce wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. To duk wannan yana daga cikin wato turka-turka da ake yi ga mai karantawa da ka.
Shi yasa sai ga cewa wani zubin in mutum ya zo sai ya koma can. To yana daga cikin abin da yake sai an tantance shi da kuma taimakon Allah ne, sai da taimakon Allah shi zai sa a gane abubuwa cikin sauƙi. Walaƙad bayyana wa nawwa'na fi hadha alqur'ani almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Haƙiƙa mun yi bayani, kuma bayanin mun yi shi nau'i nau'i a cikin wannan alqur'ani wanda aka saukar ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan bayani da muka karkasa alkafira mai yawa min anwa'il amsal, daga cikin nau'o'i na misalai da muke badawa, liyatadhakkaru, dan mutane su zamanto masu tuna hakan, wa yatta'izu, kuma dan su wa'aztu akan abubuwan da muka ba da misali na al'ummomin da suka gabata, dan su wa'aztu. Lakinnal insana, sai dai mutum, duk da wannan misalai-misalan da muka yi, wa khasatan alkafir, musamman kafiri, akthar shay'in, shine mafi yawan abu, yazharu minhu almujadala bi ghairi alhaqi, abinda ke bayyana daga gare shi shine jayayya alhalin ba a gaskiya yake jayayyan ba. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Duk abinda aka musu bayani daki daki sai kaga cewa ba za su gane ba, da gangan kuma, saboda bin san rai da izgilanci shi ke kawo haka ɗin. Bin san rai ne da izgilanci da cin mutuncin addini shi yake kaiwa ga kafirai suke yin waɗannan abubuwan da suke yi, amma Allah zai tambaye su a gobe kiyama. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wanda muka aiko zuwa gare su, ma'ana al'ummar da aka aiko manzanni zuwa gare su, duk al'ummomi sai an yi musu tambaya game da abin da manzanni suka zo musu da shi daga Allah. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma sai mun tambayi manzannin, ina saƙon da muka aike ku da shi, kun isar? Waye shaida ku? Al'umman Annabi Muhammad mu ne shaidan waɗannan dukan manzannin. To kowanne kuma daga cikin waye shaidan shi? Shi manzan Allah ba Allah ya ce baya buƙatar mu mishi shaida. Manzan Allah, Allah ya keɓe shi, bai buƙatar mu mishi shaida. Shi yasa in ya isar da sako yakan ce, ala hal ballaghtu, sai na isar? Allahumma fashhad, ya Allah kai shaida. To shi Allah ne shaidan shi. Manzan Allah, Allah ne shaidan shi, amma duk wani manzo daga cikin manzanni a gobe kiyama ba Allah ne shaidan shi ba, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne shaidan shi. Ƙarƙashin abin da suka karanta a Ƙur'ani na ayoyi cewa an aiko wannan manzan kuma ya isar da saƙo, kuma al'ummar shi ce suke neman su wato ƙarya yanzu, don sun ga wato asirinsu ya tonu, kashinsu ya bushe, suke neman su ƙarya. Saboda haka mu za mu yi shaida, shaida kuma ta gaskiya. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa zai mishi shaida? Allah ne shaidan shi. Wa kafa billahi shahida, Allah ne zai shaida ga Annabi. To mu kuma wa zai shaida a kanmu? Manzan Allah shi zai yi shaida a kanmu mu dukan mu baki ɗaya. Saboda haka sai ka shirya. Mun fahimta ai ko? Sai ka shirya da jin shaidar da manzan Allah zai yi a kanka. Manzan Allah dai da ya zamanto mai gaskiya abin gaskatawa, ba zai faɗi abin da yake ba haka ba. Wannan shine. Sai aya ta gaba.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين، إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Wannan ayar ita ma har ila yau irinta ta gabata a cikin Suratul Isra'i, ita wannan ayar har ila yau. Mun gane ai ko? Wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Babu abin da ya hana mutane da su imani lokacin da shari'a ta zo musu, sai cewa suka yi, dan me Allah zai aiko mutum a matsayin ɗan sako?
Shine Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ba ma ko mutane ba, ko mala'iku ne suke tafe cikin natsuwa a nan doron ƙasa, to da mun saukar musu da mala'ika ɗan saƙon Allah daga sama. To saboda haka wannan shine amsar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To a wannan aya ta 55, wa ma mana annasa, babu abin da ya hani mutane an yi uminu da su imani, idh ja'ahumul huda, a lokacin da shari'a ta zo musu daga Allah. Mun gane ai ko? Menene wannan shari'an? Shine abin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah. Wannan addini kenan wanda Alkur'ani ke bayani. Wa yastaghfiru rabbahum, kuma babu abin da ya hane su su nemi ya Allah ka yafe mana abin da muka yi na laifi. Su irin wayannan mutanen ma suwa ake nufi da annasa anan? Kafirai ake nufi. Mun gane ai ko? A can ne da aka ce an yi bayani daki-daki ga mutane, ana nufin kowa da kowa. To a nan wanda suka ƙi imani, wa ma mana annasa an yu'minu, babu abin da ya hani mutane da su imani. Suwa ake nufi? Ai wa ma mana al-kuffara an yu'minu, babu abin da ya hani kafirai da su imani, if ja'ahumul huda, a lokacin da shari'a ta zo musu. Mun gane ai ko? A lokacin da shari'a ta zo musu shine abin da ma'ana kenan alqur'ani. Wa yastaghfiru rabbahum, babu abin da ya hana kafirai su nemi ya Allah ka yafe mana, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, wato sai abin da suke saurare wannan tafarkin na farko sai ya zo musu. Wato su suna sauraron san aiko musu da mu'jiza, kamar yadda aka aika ma Annabi Saleh, kamar yadda aka aika ma sauran annabawa. Abinda su suke so su ga kenan aya ƙarara wanda za su yi ma manzo ɗan ƙure, sai Allah ya saukar da wannan ayan. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki baya so a yi irin haka ga wannan al'umma, domin duk wanda suka ce sai an yi kaza za su yi imani, idan Allah ya yi suka ƙi yin imani, to abin da zai biyo baya shine halakar da su baki ɗayansu, ko ɗaya ba za a bari ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki bai nufi da ya ma wannan al'umma haka ba, saboda manzon Allah na cikin su. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah bai kasance da ya musu azaba ba matuƙar kana cikin su. To in manzon Allah bai cikin mu ba, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allah bai kasance da ya mana azaba ba matuƙar suna yin istighfari. Allah ba zai yi wannan al'umma azaba ba matuƙar duk abin da suka aikata suna komawa su ce ya Allah muna neman ka yafi mana. Shi yasa kullum Allah madaukin sarki yana sakowa a lokacin da dare ya zo ƙarshe, ana shirin wayewar gari, to Allah yana saukowa yana tambaya, ina mai neman a yafe mishi in yafe mishi, ina mai kira in amsa mishi, ina mai neman in bashi in bashi. Wannan musamman irin lokacin nan da ake yin sahur kafin fitowar alfijiri, wannan lokaci kada kai sakaci da shi wajen yin istighfari da wajen yin addu'a. Kuma lokacin ne shaidanu suke aikin su, zaka ga cewa komai tsauri a wannan lokacin bacci na da sauƙin kama mutum. Wannan shine ko to abin da ya hana makafirai imani a lokacin da shari'a ta zo musu, da abin da ya hana su istighfari neman yafiyar Allah, ba komai bane ba, su sauraron wato tafarkin nan na mutanen farko ya zo musu, ko a'a ba za su imani ba sai ta kure, shine aw yatiyahumul azabu qubula, ko kuma azaba ta zo musu kurukuru suna gani da ido, kamar a ce su ga ana jeho duwatsu daga sama, duwatsu masu wuta, ko su ga ainihin ana aman wuta daga sama, ko su ga ana neman a ce bari a kisfe, sai sun ga wannan abin irin imani da ɗan mutuwa mutum ya riga ya kai ga mutuwa. Allah baya karɓan tuba, baya yafe mutum sanda mutuwa ta zo ga danga-danga ta. Shi yasa Fir'auna yake imani sai da ya ga aya ga dangadan mutuwa ta zo, Allah bai karɓi imanin ba. Shi yasa ba a imani lokacin da rai ya kai makoshi. Imanin ko an yi ba karɓaɓɓe bane ba, imanin ƙarya ne, ba karɓaɓɓe bane ba. Imani ne wanda yake ya samu a sakamakon gajiyawa, sai lokacin da mutum ya ga abu kuru-kuru tukuna. To shine ai Wa ma hala bainal kuffar al mu'anidin wa bainal iman bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama min rabbih. Babu abin da ya sha makance tsakanin kafirai kangararru da kuma yin imani da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi daga ubangijin shi Allah. Wa ma hala bainahum wa bain talabil maghfirati min Allah li dhunubihim. Babu kuma abin da ya sha makance tsakanin su kafirai da kuma neman yafiya daga Allah daga zunubin da suka yi, neman yafiya a wurin Allah daga zunubin da suka yi, babu abin da ya tauye su, wato shine naqsul na ya hana su, shine naqsul bayani, tawayan bayani ba shi hana su ba, ba wai rashin ba a musu bayani ba ne ba, a an musu bayani, amma faqad duribat lahumul amthila fil Qur'an, an ba su misalai, an buga musu misalai masu yawa a cikin Alqur'ani. Waja'atuhumul hujajul wadiha, kuma hujjoji ƙarar sun zo musu. Wa inna ma mana'ahum talabuhum bi ta'annutin iqa'u azabil umami as-sabiqati alaihim. Amma abin da ya hana su wato yin imani da abin da ya hana su neman gafara shine ba komai ba ne ba talabuhum, neman da suke yi na ayi ne bi ta'annutin, ta hanyar cin mutunci da cin zarafin manzon Allah suke neman iqa azabil umami sabiqati alaihim. Suka ce a ba ka ce al'ummomin da suka gabata ma an musu azaba ba saboda ba su yi imani ba, saboda sun karyata manzanni, to me zai hana mu ma yanzu yayi mana azaban? Haka kafiran suke cewa, me zai hana mu ma ba zai aiko da azaban ba yanzu, in dai har yana da iko yana iyawa ya aiko da azaban mana. Wannan shine abin da ya hana su imani. Alladhi wu'idu bihi, wato wannan azabar da aka musu alƙawari da ita, wa mu'ayanatul azabi alladhi wu'idu bihi, kuma da azabar da aka musu alƙawari aka ce a gobe kiyama za a yi wa duk wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah, ya ƙi yin addinin musulunci, za a yi mishi azaba a gobe kiyama. Sai su ce to har sai an jira kiyama, a yi yanzu mana. Abin da sai shine wannan ne, to abin da ya hana musu imani. Mun fahimta ai ko? Ce wanda suke wai to dan me ba za a saukan musu da azaba ba yanzu? Kuma mun fahimta ai ko? To abin da ya hana musu imani kenan. Allah madaukin sarki ya azurta mu da tawakkali da imani da yaƙini da kuma sakankancewa da duk abin da ya zo daga Allah. Allah ya azurta mu da haka. Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
To shine Allah madaukakin sarki ga abin da ya faɗi, ya ce to ai ga ƙa'ida yadda take, wa ma nursilul mursalina, wa'anda muke aiko su, su manzanni ba mu aiko su ba illa mubashirina, sai dan su yi bushara ga masu imani, wa mundirina, kuma sai dan su yi gargaɗi da kafirai. Kafiran da suka ƙi imani to za su yi musu gargaɗi dan a yanke musu hanzari. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, dan kada mutane su samu wani hanzari, excuse ga Allah bayan an aiko musu manzanni. To wannan ne dalilin da Allah ke aiko da manzannin. To kuma su manzannin da abubuwa biyu suke tafi, suna yin bushara ga masu imani, suna kuma yin gargaɗi da wanda suka kafirce. Kuma kafircewan bai cutar da su, ƙaryata su da ake yi ko cin mutuncinsu da ake yi bai hana musu gobe su faɗi abin da Allah ya aiko su da shi na gaba. Shi yasa sun isar da dukkanin saƙo. Amma wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, su ko kafirai suna yin jayayya ta hanyar yin amfani da ɓanna, ta hanyar yin amfani da ƙarya, sai suke yin jayayya wai su a tunaninsu liyudhidu bihi alhaqa, dan su kawar da wato gaskiyar da aka aiko manzanni da ita. Tunaninsu a wannan jayayyar ce za ta taimaka su kawar da gaskiya. Kamar dai irin yadda za ka ji makiya addinin musulunci a ko'ina a duniya suke yi a yau, na ƙaryata manzan Allah ƙarara, da ƙaryata alƙur'ani, da cin mutuncin musulmi da tsokana. To kaga a nan ne musulmi sai su gane cewa tsokanar mu ake yi.
Ya kamata musulmi mu zamanto cewa kuma dama hakan ne, to mu ƙara dagewa. Mun fi kowa wayo, mun fi kowa tunani, mun fi kowa hangen nesa. Musulunci a duniya yau gatan shi Allah ne kaɗai. Duniya gaba ɗaya akan zalunci aka gina ta. Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙarƙashin wato komar Amerika ne. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙarƙashin komar Amerika ne, sai yadda Amerika ta yi da ita. Kuma babu wata magana da ake yadda da ita a duniya sai abin da Amurka da sauran masu ƙarfi suka tafi. Maganar da suka faɗa ita ake yadda da ita. Duk wanda suka taka ya taku, duk wanda suka kwashe ma dukiya ko suka ƙwace ta kwatu. Babu inda za ka kai a yi shari'a a gurfanar da su a kotu, a ɗora musu tara su biya, a takura su ko a kore su daga wani abun da ake yi na haɗaka na duniya. Babu wannan abun, sai dai su sa muku sanction. Akwai wata ƙasa da ta yi ta samu Amerika sanction? Babu. To shi yasa duniyan ta gini ne akan zalunci. Ya kamata mu musulmi mu fahimci wannan. Idan an taho abu, duk wanda zai zagi addinin Musulunci, abin da zai raba mu da shi kotu. Idan an je kotu, dama ƙasar tamu wasu na kokawa, to ai dokoki ba sa aiki, ba za a yi aiki ba. Wanda ya zagi Manzon Allah, shari'a irin ta ƙasan ba za ka ga an ɗauki mataki a kan shi ba, don saboda wanda ya dace da ya ɗauki matakin yana tsoron fa bai fa gama ba, shekarar shi 4 kenan ma bai ƙarasa ta ba, to yana son hudun gaba. To in ya to za a ce a wannan religious bigot ne. Ana cewa religious bigot, an mai bakin fenti, shikenan babu yanda za a yi nemi takara a zaɓe shi. To shi kuwa babu abin da ya fi mai takarar nan ta fi mai addinin nan nashi. To shi yasa za ga cewa a yi doka da za ta taɓa kowa ba za su yi ba. Za a yi hukuncin kisa, gashi kirikiri ana gani hukunci ne na kisa, wanda inda ana zartar da hukuncin kisa zai sa mutane su zauna lafiya. Dan mai niyan yayi kisa ba zai yi ba, ya san za a kashe shi. Mai niyan yayi aikin ta'addanci ba zai yi ba, ya san za a yi hukunci a kan shi. To tunda ba a yi, domin gwamna yana jin tsoron ya sa hannu, in ya sa hannu za a ce ana tuhuman shi ma, kai da a lokacin ka ma ka sa hannu aka yi kisa. To shikenan yana jin tsoron wato can kada a hana mai visa, yana jin tsoron kada nan gabe ya zo neman shugaban ƙasa a tono abubuwan da ya yi. To shi yasa da kuka gani wannan demokradiyyar a haka take kenan da ka gani. To amma abin da ya kamata musulmi da su sani, shi Manzan Allah, Allah ne yake ba shi kariya. In an ƙi yin aiki, in an yi aiki da dokoki, in doka ta yi aiki fa ni'ima, abin da ya kamata kenan. Amma in dokokin sun yi yin aiki, duk wanda ya zagi Manzan Allah sai Allah ya mai mummunar kisa. To amma mu ne muke gaggawa, muke so mu ga yanzu yanzu a kashe shi, a sa mai taya, a cinna mai wuta, a taho ana ihu kaza da kaza. Wallahi wayannan ba sa wakiltar Manzan Allah. Wanda za su yi wannan aikin ba Manzan Allah suke wakilta ba, ba addinin Musulunci suke practicing da kyau ba wanda za su zo su yi wannan. Abin da ya kamace mu shine a yi aiki da doka. In doka ta ƙi yin aiki, mu ba al'amarin a hannun Allah, mu ga yadda Allah zai yi. Dama ana nan ana sukan mu da cewa muna ma Kiristoci kisan kiyashi, kuma ba mu da bakin da za mu ƙareta. Amma mun ƙareta a ce ƙarya kuke yi, kuna yi. Kuma dalilin shi ma hari an kawo mana. Allah kaɗai ya san me aka yi aka daina kawo harin. An yi lobbying in ta ɗauro, shi yasa aka daina kawo harin. Ko an ce inda wani abu kuke so ku yi mana, a ma'ana aiki za a yi musu shifta, a ce to kenan in kuna son mu ƙyale ku, ga dokokinmu, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza. Shi yasa da ka gani yanzu a ƙasan da ka gani, Allah, Allahul musta'an, abubuwa ma duk da ke faruwa Christian agenda ne ake yi. Duk da cewa shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, amma Christian agenda ne yanda ake yi ake murkushe musulmi, saboda musulmin ba su da gata. Wannan shine abin da ya kamata da kowa da ya sani. To tunda ko haka ne, kai yanzu to ka kasance ƙarƙashin doka da oda. Kai musulmi ka kasance ƙarƙashin doka da oda. Ana nan ma nema ake yi shari'a nan da aka kafa kotunan shari'a, nema ake ya za a rusa su. Abin da duk ake kenan, a rusa su, a daina aiki da su.
Kaga kenan abubuwa duk na musulunci kenan idan an rusa wannan dokokin, mace za a iya kenan misali mace idan aurenta bai mutu ba ma ta je a ɗaura mata aure a wani wuri, a ce ai wannan al'ada haka take. Kamar wani malami da ya taɓa ba mu labari, wata ne, wato wata ƙabila ce daga cikin ƙabilu a nan arewa, amma ba nan arewa maso yamma ba, ba kuma arewa maso gabas ba, a'a kenan arewa central can, ban so in faɗi sunan jiha. Sai wata mijinta da aurenta kawai ta je kuma aka ɗaura mata wani aure. Da aka zo kotun musulunci aka ce ai wannan abu ba a yi, ga hukunci za a yi da sauran, sai suka ce ai su a al'adarsu ana yin haka, in ta ga ba ta buƙata za a yin haka, ta je a ɗaura mata aure da wani. Su a al'adarsu ana haka. A ba addini, mu ba addinin muke kallo ba a wajen abin da ya shafi addini, iyakanmu da shi a masallaci, amma rayuwarmu mu al'adarmu ana haka. To kaga yadda kenan abun. To kaga inda shari'a, in aka kashe shari'a, to abubuwan da za su fito suna da yawa. Ko ta wajen rabon gado, sai a zo misali an samu babba a cikin family, duk ya ƙwace dukiyar ya ce ai duk annan shi ne, ina ruwanka, shi zai ɗauki nauyin sai ya ciyar da su, shi zai yi ya hana gadon. Ko an manta da cewa ba a ba mace gado, mu dai mun sani a ƙauyakunmu na nan ma North West za ka ji an ce ba a ba mace gado saboda ita gidan wani ne. Ba ka ganin ma mutum mai gyaran targaɗe ko mai gyaran karaya ko da abubuwa, in ya tashi to zai koya ma 'ya'yan shi maza, amma ban da 'ya'yan shi mata. Dalili, ai ita 'yan wani gida ne, za ta je ta kai, saboda ta kai sirrin gidansu zuwa wani gida, saboda an haramta mata wannan ilimin na wani bayan da magani. Akwai wani mutum wanzan ne, wato duk fama da mace take da ciwon nono, akwai wani magani da yake badawa. Wannan maganin ana neman me yake da suna, ana neman wato gashin kaza. Idan aka tsoma a ciki, mace tana dangwala shi, tana yarfawa inda ciwon yake, za ka ga ciwon yadda ka san ana cire shi haka yake yi. To shi na saba ina karɓan magani wurin shi. Wata ran da na je sai matar ta ce ai ya tafi, kuma ya tafi da abin shi, bai ban mana ba. Shine sai a zuciya na ce dan Allah wannan tsohuwa kawai ba mata abin da za ta ci abinci saboda ƙeta da mugunta. To kaga duk wannan irin wannan abubuwan kenan. Shi yasa mun sani da dama za gani, musamman gado na gonaki, za a ce ai mace ba ta gado, gonaki ba ta da rabo ita, sai dai a raba ma 'ya'ya maza, ke kuma ko oho ki je can ki ci, ki je can 'ya'yanki da mazanki, 'ya'yanki da mijin da kika aura su ji da ke. To kaga duk me yayi maganin wannan shari'a? To amma wayannan miyagun suke so su karya wannan shari'an a hana ta. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da muke fama da shi na rashin gata wanda ya kamata da mu sani. Kaga wannan kenan jungle justice ne. A ce wani misali ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a samu mutane su ɗauki barandami da adda su je su kashe, jungle justice ne. A je kotu, in kotu ba ta yi aiki ba, ba mu da yadda muka iya, mu mayar da al'amarinmu ga Allah. To duk wannan abubuwan da mutane da ba su fahimta ba kenan da yawa. Idan sun tashi bayar da wasu masalai da suke faɗi, to ai shi manzan Allah shugaba ne. A lokacin da wani mutum makaho, wato kuyangarsa take zagin manzan Allah ya kashe ta, manzan Allah sai ya zamanto cewa ya ce jininta ya zame banza kamar hadari. To kaga shi shine shugaba. To yanzu kai ne shugaba, kuma mu yanzu duk wani shugaba na Najeriya bai isa ya haka ba, bai isa da ya haka ba, saboda zuciyar babu cikakken imani din na wanda zai tsaya ya haka, babu ita. Yana jin tsoron za a hana mai visa, yana jin tsoron ba za a zaɓe shi ba a gaba, yana jin tsoron za a mai cakaki, kuma ga rashin gata da muke da shi. To shi yasa al'amarin da ka gani sai dai mu fahimci yadda abubuwa suke. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ai wa ma nab'athu, na fassara ayan ko su ko ya ce wa ma nursilul mursalina, ba mu aiko manzanni illa mubashirin, sai a matsayin masu bushara, wa munzirina, da kuma masu yin gargaɗi. Busharar da suke yi suna ma masu imani, gargaɗin da suke yi suna ma kafirai gargaɗin. Amma duk da haka kafirai sai suke izgilanci, suke ta'annuci, su ce to a aiko da azaban mana Mun gaji da jira ma, ashe ƙarya kake yi kenan. Wannan duk abin da suka faɗi manzanni kenan. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, amma kafirai suna yin jayayya da ƙarya da kuma ɓanna. Abin da suka tsaya a kai ƙarya ce suke jayayya da ita. Liyudhidu bil haqq, kuma wai za su yi amfani da haka dan su kawar da gaskiya. Wa takhadhu ayati, Allah ya ce su riƙe ayoyina na shari'a, wa ma unziru, da abin da aka musu gargaɗi, sun riƙe shi a matsayin huzuwan, wato abun wargi, sun mayar da hakan wasa. Ai wa ma nab'athu man nab'athu min rusulina, ba mu aiko waɗanda muka aiko ba daga cikin manzanninmu, illa mubashirina ahlal imani wa ta'a, sai dan su albushir ga ma'abota imani da Allah da kuma yin da'a ga Allah da da'a da manzan Allah. Wa mukhawifina ahlal kufri wal isyan, sai dan kuma su tsoratar da ma'abota kafirci da sabo. Wa laysa lahum tasallutun ala alqulubi, amma su manzannin ba su da iya, wato ba su da daman mallakar zuciya. Manzanni ba su mallaki zukatan mutane ba. Bi hamli ala hidaya, ta inda za su dora zukatan akan shari'a. Manzanni ba su da iko irin wannan ikon. Wanda ya mallaki zukata ɗaya ne, shine wanda ya halicce mu. Amma manzanni ba su mallaki zukata ba. Wa yukhasimu alladhina kafaru billahi ar-rusula, wayanda suka kafircewa Allah suna husuma, suna jayayya da manzanni. Ma'a wuduhi dalili lahum, tare da cewa hujjar da manzanni suka zo da ita ta bayyana a gare su. Li yuzilu bi batilihimul haqa, dan su kusar da gaskiya da wannan bannar tasu da kuma wannan ƙaryarsu. Gaskiyar da take almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar da aka saukan ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa sayyarul qur'ana, sun mayar da alqur'ani, wa ma khuwifu bihi, da abin da aka tsoratar da su da shi a cikin alqur'ani ko a cikin zantukan manzan Allah, sun mai da shi udhuka, abin dariya, wa sukhriya, da kuma abin izgilanci. To Allah ya ce inna kafainakal mustazi'in, mu mun isan maka daga masu yin izgilanci. Wanda suka yi izgilanci a can baya, Allah madaukakin sarki ya isan ma manzan Allah daga gare su. Babu wanda ya ga Jibril sanda aka aiko shi sai manzan Allah. Suna tsaye sai Jibril ya ce wana ba wana kenan ba, ya ce to ya an gama da shi. Wani shi kenan sai a wani kawai yin Jibril ya tashi kawai wani abin zai hura, sai a hura mai allura, shi kenan kawai an gama da shi. Wani sai a yi setin gidan shi, wani sai a yi setin kafan shi, wani a yi setin cikin shi. Haka duk aka yi musu gaba ɗaya. Su ba a maje filin daga ba da su bayan hijira, a gida suka mutu suka kumbure, wasu da wari, kuma babu wanda, wasu ma sai da ainihin wato dattawan anguwa a cikin garin Makka sai da suka fito suka yi gangami suka zagi dangin mutumin, sannan aka ɗiba aka je aka ɗauki aka je aka rufe shi, saboda wari ma aka bar shi yake yi. To saboda haka duk wanda ke manzan Allah izgilanci ko yake zagin manzan Allah zai yi mummunar mutuwa, kuma Allah zai mummunar kashe shi. To shi yasa al'amarin mu bar shi ga Allah, tsokanar mu ake yi, mu fahimci wannan. Ƙasar Amurka so suke a yaƙin basasa a Najeriya, so suke a raba Najeriya, so suke Najeriya ta zamanto cikin rikici da rudani, su ji daɗin shigowa su kwashi dukiya. Yanzu kai ka san abin da ake yi a North West na dukiyar da ake ɗiba, sakamakon ba wanda ya sai ya shiga daji sai su. Ka san abubuwan da ake ɗiba na dukiya, babu dama. Mutane nawa suka yi investing kan mining, ba daman ai mining ɗin nan duka ga abubuwa. To ya kamata musulmi su fahimci wannan. Za a iya ba kafiran nan ma kuɗi a ce in an samu shaki tataccen ɗan iska a ba shi kuɗi a ce abin da ake so ka fito ka zagi Allah, ko ka fito ka zagi Qur'ani, ko ka fito ma ka zagi manzon Allah, ka taɓa zukatan musulmi. Shine yan an yi ba za su yi haƙuri ba. Duk za a yi wannan. Ce kana yin wannan ba za su yi haƙuri ba, duk za su ruɗe. To su ko malamai mai role ɗin da ya kamata da su playing? Role ɗin da malamai ya kamata da su playing ba wai su biye wa mutan gari ba. A Najeriya ne ake yin wannan. Za ka ga cewa wai yanzu masu talakawan gari da jama'a gari su suke ingiza malamai na cewa ku yi nan, ku yi nan. Ba malamai za su yi ma mutane control ba, yawanci saboda tsoro da ake ji na abubuwa. To wannan shine tashin hankalin da ake ciki. Wajibi ne da a fito a faɗi magana wacce take da daidai.
Wasu da yawa suna yi, in ba su yi hankali ba riya zai shiga ciki don ya nuna shi burgewa, mu ne masu son manzon Allah da gaske, sai ya je ya kai mutane ya baro. Duk wannan ya kamata da a fahimci abin a irin yanayin yadda yake. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
To ga Allah Maɗaukakin sarki yana bayani, ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih, babu wanda zaluncin shi ya kai daga wannan da aka tunatar da shi game da ayoyin Allah na shari'a. A a'radu anha, sai bijire ma wa'annan ayoyi da Allah ya saukar, yake yin umarni a yi ko yake hani yake tsawatarwa, shi sai ya bijire ma ayoyin dan fito na fito da Allah. Wannan siya ma qaddama ce dawo, kuma ya mance da abin da hannayen shi biyu suka gabatar, wanda za a tsayar da shi a kansu a gobe. Sai Allah madaukakin sarki shi ga inda matsalar take. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, mu mun sanya wato murfi ne a cikin zukatansu. Zukatan ma'ana kenan zukatan nasu a rufe suke, ba a buɗe suke ba, zukatan a kulle suke, alheri baya ratsa zukatan. An yafqahu, na su fahimci wa'annan ayoyi, su fahimci alqur'ani, su fahimci abin da manzon Allah ya zo da shi, zukatan a rufe suke, ba za su iya wannan fahimtan ba. Wa fi adanihim waqara, kuma akwai kurumta a tare da su, a tare da kunnuwansu, wato suna fama da kurumta, kurame ne su, ba su ji. Wannan shine dalilin inda jin ayoyin Allah ne ba sa ji, sai dai shidanci suke ji. Wa in tad'uhum ila al-huda, kuma ya rasulullahi idan ka kira su zuwa ga shiriya, shine zuwa ga su imani da alqur'ani, falan ya tadu idan abada, ba za su taɓa shiriwa ba har abada. Kenan ba za su taɓa shiriwa ba har abada ko ka kira su zuwa ga gaskiya. Wala ahada ashaddu zulman, babu wani mafi tsanantan zalunci mimman zukira bi ayati rabbih, daga wanda aka tunatar da shi da ayoyin Allah mahalicci, falam ya'ba bima fiha, amma ko kulawa bai yi ba da abin da ke cikin ayoyin, min wa'idin nake ce, ma'ana alƙawarin azaba, shine min wa'idin bil azab, na alƙawarin azaba, wa aradu an al biha, kuma ya bijire ya ki wa'azuwa da wannan ayoyin, wa nasiya ma qaddama fi hayati dunya, ya kuma mance da abin da ya gabatar a cikin rayuwar shi ta duniya, min al-kufri, na kafirci, wal ma'asi, da ayyukan sako, walam yatub minha, ko tuba bai yi daga gare su. Inna ja'alna ala qulubi man hadha wasfuhum, mu mun sanya aghtiyatan, wato murafe, ala qulubi man hadha wasfuhum, akan zukatan da waɗannan ne sifarsu, tamna'uha, wannan wato murafe suna hana su min fahimil qur'ani, daga fahimtar alqur'ani, wa fi adhanihim samaman anhu, a kunnuwansu kuma mun sanya musu kurumta, suna kurumcewa daga wato sauraron alqur'ani. Fala yasma'unahu, ba sa jin alqur'ani sama'a qabulin, ji irin na karɓa. Wa in tad'uhum ila al-imani, idan ka kira su da cewa ku taho ku yi imani dan ku tsira, falan yastajibu, ba za su taba amsawa ba, lima tad'uhum ilaihi, ga abun nan da kake kira su zuwa gare shi, abadan, har abada. Ma damat ala qulubi ma'aghtiya, muddin akwai wa'annan murafe a cikin zukatansu ba za su taba fahimta ba. Wa fi adanihim samamun, ko ma daman akwai wato kurumta a cikin kunnuwansu, saboda haka ba za su taba ji ba, ba kuma za su taba ganewa ba. Ina ladan yake? Ga yanda muka yarjejeniya da kai, amma ka yi zaman ka. Mun ce saura minti 10 ka dinga tasowa a kira sallah.
Ka zo ka tsaya ba. Da ka zo ka tsaya ga mana ya gani. Ai ya faɗa sauran minti 10 ka zo ka tsaya a wajen.